Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mu, mallakar Asha Anjal. Mom ta ce, "You must be carried away tunda a kaina ne, amma kin ga su, you are not carried away. Dama an jima ana nuna min wariyar launin fata. To dai a mahaifa ɗaya muka zauna da ni da mahaifinsu, ni dolan su ce." Abi ya fita already bayan da suka gaisa. Mom ta ja kujera ta zauna tana faɗin, "Sanni ka ji Lamido, Allah ya ƙara sauƙi babana. Dukkanin abin da yake faruwa da kai iyayenka ne suka janyo maka, suka haɗa ka da waccan aljanar yarinya dangin matsafa. Na faɗa na ce aljana ce, amma aka ƙaryata ni, aka watsa min ƙasa a idanu, ana ganin domin ina son ka auri ɗiyata ne shi yasa. Amma kaga daga ƙarshe gaskiya ta yi halinta, tun da gashi aljanin sun zo sun ɗauke ta sun wuce da abarsu. To wacce take sauya kamanni, yadda kake kullum da fara'a amma ka koma muskilin ƙarfi da yaji." Lami ɗaya ɓata fuska tare da juya fuskarsa ta ɗaya ɓangaren. Mom ta taɓe baki tana faɗi, "Domin na faɗi gaskiya shine zaka ɓata fuska? Ai dama har da kai aka haɗa ba, kai aka cuce ka, ka manne wa waccan aljanar ɗiyar. Ni dai gaskiya ce ba zan gaji da faɗa ba." Abi ne ya shigo ya zauna daga gefe yana kallon sa cike da tausayi. Mom ta ce, "Yaya, ina ga kawai ku je sai in zauna a tare da shi har Abid ya zo, tun da dama ban jima da zuwa ba." Abi ya ce, "All right then, Hajiya Bilkisu mu je. Lami da Allah ya ƙara sauƙi." Mom ta ce, "Amin." Abi da Ammi suka fice, fitar su yayi daidai da shigowar motar Abid. Yayi fakin ya fito ya shige ciki yana ɗauke da ƙaramar trolley. Dare da ya wuce ward ɗin da ya shiga da salam akan bakinsa ya gaida Mom, sannan ya ja kujera ya zauna. Mom ta ce, "Abid, ya mai jikin?" Abid ya ce, "Da sauƙi." Mom ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Abid ya ce, "Amin." Mom ta ce, "Ya wajen ɗiyata Asiya?" Abid ya ce, "Lafiya lau." Mom ta ce, "Allah ya sauke ta lafiya, kuma zan faɗa maka gaskiya. Ka rinka faɗa wa abokinka gaskiya, tunda ya riga ya cuci kansa ya auri yar matsafa. Ga kuma abin da ya faru, ka bashi shawara ya zo ya yi aure ya manta da wacce babu tabbacin za ta dawo, amma sai dai ku yi rufa-rufa domin iyaye kaɗan ne za su yarda a haɗa ɗiyarsu kishi da Arfa, duk da kuwa bata nan. To kada ta dawo ta saka aljanu ne yan uwanta su kasara wa mutane ɗiya." Abid ya ce, "Mom, ai shekarar da ta wuce sai da muka matsa shi, amma da ƙyar muka samu ya yadda zai auri Baraka, amma kika hana, kuma tana son shi." Mom ta miƙe tana faɗin, "Ba za a yi haka da ni ba, ba zan taɓa haɗa Baraka kishi da waccan yarinyar ba. Tun usulin farko sai da na faɗa musu gaskiya suka yi burus da ita. Na ce ya auri Baraka, amma ya nuna waccan yarinya yake so. Sai kuma yanzu da abin da nake gudu ya faru, sannan a dawo a ce ni ma in jefa gudan jini na a tasko. Ya dai je can wani gidan ya nemi aure, mai rufa rufa a yi. Na wuce, sai da safen ku." Abid ya ce, "Hajiya Mom, da girman kujerarki." Mom ta janyo handbag ɗinta ta fice tana faɗin, "Babu wani daɗin baki da zaka yi min." Abid ya matsa kusa da Lami da ya ce, "Lamido, me ya faru?" Lami da ya rufe idanu ya buɗe sannan ya ce, "Abid, zan sanar da kai abin da ya faru saboda kai amini na ne kuma abokina, ɗan uwana na jini, amma na roƙe ka dan girman Allah kada ka faɗa kowa." Abid ya gyara zama yana faɗin, "Insha Allah ina jin ka." Lami da ya jim sannan ya ce, "Wata aljana ce ta zo min a kamannin Arfa ta sanar da ni ita musulma ce, sunanta Maryam. Tun bayan ɓacewar Arfa take bibiya ta, tana son ta sanar da ni inda take, amma baƙaƙen aljanun da suka sace ta sun yi mata katanga daga bayyana a gare ni, shi yasa bana ganin ta, amma tana tare da ni, take min gizau most of the time. Arfa tana a raye, sun ɓoye ta ne a wani daji mai tattare abubuwan firgitarwa da hatsarin gaske. Sai dai kafin ta sanar da ni inda Arfa take sai ta ɓaci ɓat, na neme ta na rasa. Ina kyautata zaton cewa su ne suka ɗauke ta domin kada ta sanar da ni a inda Arfa take. Daga nan ban ƙara sanin inda nake ba, sai dai gani na ne akan gadon asibiti." Abid ya jinjina kai sannan ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, wannan alama ce ta nasara tun da mun san cewa tana a raye. Insha Allah da sannu za mu san a inda take, amma Lami da ya kamata ka yi aure kamar yadda Mom ta ce." Lami da ya limshe idanu ba tare da ya bashi amsa ba. Abid ya ce, "Da kai nake." Lami da ya buɗe idanu ya ce, "What did you want me to say? Last year kuka addaba wa rayuwata, kuka hana ni sakat har sai da na yadda zan auri Baraka, amma daga ƙarshe Mom ta ce ba ta san da zancen ba. Baraka ce kawai macen da zan iya aura saboda ta nuna tana sona tun a wancan lokacin, amma yanzu zai yi wahala in gane wacce take sona saboda Allah. Dukkanin 'yan matan da ka gani suna bibiya ta suna yi ne saboda dukiyar da ke gare ni. An yanzu babu maganar aure a tsari na saboda na samu tabbacin akan matata Arfa tana a raye, kuma insha Allah zan san inda take in je in kuɓutar da ita daga gare.
Gare su sai da safe. Ya ja blanket da lulluɓe. Abid ya yi murmushi yana faɗin, "Good night, duk da dai na avoiding magana ta ne." Lamido ya rufe idanunsa yana faɗin, "Whatever, kuma ka tabbata likita ya sallame ni gobe." Abid ya ware idanu yana faɗin, "Sati 2 za ka yi." Lamido ya ce, "I see." Mom tana komawa gida ta zube akan kujera tare da dropping belt da handbag ɗinta. Maid ce ta kawo mata bottle water tare da glass cup, ta tsiyaya ta miƙa mata, ta amsa tare da ɗaga mata hannu. Maid ta juya ta fita. Baraka ta sako daga saman bene tana ɗauke da black Arabian gown, ta zauna akan kujera tana faɗin, "Mom, ina bedroom na fita ban ganki ba. One of those maid ta ce min kin fita." Mom ta ce, "Eh, na je asibiti ne." Baraka ta ce, "Waye babu lafiya?" Mom ta taso mata tana faɗin, "Ban sani ba, kin ishe ni tambaya kamar wata 'yar jarida. To Lamiɗo ne ba shi da lafiya, kuma na san shegen nacin ki, shi yasa na wuce ban faɗa miki ba." Baraka ta dafe ƙirji, idanunta a waje, ta ce, "Na bani, me yasa miya Lamido?" Mom ta ce, "Oho, idan kin je ganin shi sun faɗa miki, domin ni dai ba zan hana ki zuwa duba shi ba, domin kada a ce na raba zumunci." Baraka ta ce, "Okay, bara in tashi in je yanzu." Mom ta daka mata tsawa tana faɗin, "Da daren nan lallai na yarda baki san inda yake miki ciwo ba. To idan ke baki da hankali, ni ina da shi. Ƙarfe 10 dare zaki saka kafa ki fita? Baki isa ba. Kuma ki gaggawar cire son shi daga cikin zuciyarki, domin ba zan taɓa yarda ki aure shi ba. Ke ma ki gantale kamar yadda ta gantale, ba zan cuci kaina da kaina ba." Baraka ta ce, "I can't stop loving him. Zan aure shi ko da hakan zai kasance sanadin ajalina." Mom ta yi mata wani irin mugun kallo sannan ta ce, "To ni ba haka nake ba. Tunda kin gama masters ɗinki, ki gabatar da wanda zaki aura, ko kuma in aurar da ki ga dukkanin wanda na ga ya dace, ko da kuwa baki san shi ba." Baraka ta fashe da kuka tare da durƙushewa ƙasa tana faɗin, "Please Mom, don't do this to me." Mom ta murtuke fuska tana faɗin, "Dan ki gabatar min da wanda zaki aura. Lamido is excluded. Ki tashi ki bace min daga gani, kuma na baki sati 3 ki yanke shawara, ko kuma in zaba miki da kaina. Ana faɗa miki gaskiya kina kaucewa. Ki bace min da gani daga nan." Baraka ta miƙe ta wuce sama da gudu tana kuka. Mom ta bita da kallo tana faɗin, "Aikin banza da wofi. Ana faɗa mata gaskiya tana kaucewa." Washe gari tun da safe Baraka ta shiga kicin ta soma haɗa breakfast da za ta kai asibiti duba Lamido. Ta jima kafin ta gama, ta zuba komai a mazubi ta saka a basket, sannan ta koma bedroom ɗinta ta faɗa banɗaki. Ta jima sannan ta fito, jikinta yana ɗigar ruwa. Ta zauna a gaban mirror, ta jima tana canca makeup akan fuskar ta wacce ta yi sweet ɗinta looking good. Ta shirya cikin experience leshi ɗinkin bubu, ta zuba sarƙa da awarwaro, ta ɗaura kallabi samfurin ture ka gatsiya, ta yafa mayafi, ta feshe jikinta da turare, ta fice tana takunta a natse. A falo ta tarar da Mom tana kallon news. Ta ce, "Mom, zan wuce asibiti." Mom ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Tun yanzu? To ni dai ba zan ce komai ba, babu dalili ki bata min rai da sanyin safiyar nan, ki je, Allah ya kiyaye hanya." Baraka ta ce, "Amin." Mom ta ce, "Kin yi breakfast?" Baraka ta yi jim sannan ta ce, "Idan na je asibitin zan yi." Mom ta taɓe baki ba tare da ta ce da ita komai ba. Baraka ta ɗauki basket ta fita. Mom ta taɓe baki a karo na biyu tana faɗin, "Iska yana wahalar da mai kayan kara, wannan soyayya ko kuma wahalar da kai." Wurin ƙarfe 7 na safe Ammi da Abbi suka isa asibitin, wanda ya yi daidai da zuwan Ummi da Abba. Kowannensu yana ɗauke da breakfast. Both Ummi da Ammi a tare suka shiga. Abid ya miƙe tsaye yana mai gaida su, suka amsa suna tambayar su mai jiki. Lamido ya nuɗa idanu yana faɗin, "Ammi, Ummi, ina kwanan ku? Abba, Abbi, ina kwana?" A tare suka ce, "Lafiya lau, ya jiki da sauƙi?" "Allah ya ƙara sauƙi." Da amin ya amsa musu. Bayan mintuna 3 Abba da Abbi suka wuce suka bar Ummi da Ammi. Ammi ta zauna akan gado ta dafe kai, yayin da Ummi ta ja kujera a kusa da ita ta zauna. Lamido ya ce, "Ammi, Asiya fa?" Ammi ta ce, "Za ta zo ba da jimawa ba." Ummi ta dube shi da damuwa sannan ta ce, "Abdurrahman." Lamido ya mai da hankalin shi akan ta jin ta kira ainihin sunan shi, ya ce, "Na'am Ummi." Ummi ta limfasa sannan ta ce, "Lamido, zuwa wannan lokaci ya kamata ka yi aure, zaman ka a haka ya isa." Lamido ya ce, "Insha Allah Arfat tana a raye." Ummi ta ce, "Fatan mu kenan, amma ba zai yiwu kai ta zama babu aure ba, ya kamata ka yi aure." Lamido ya rufe idanu ya buɗe yana tuna matar shi Arfat, ya ce, "Amma Arfat fa?" Ummi ta ce, "Idan Allah ya bayyana ta sai ku zauna a tare, ai halak ne, kuma bata isa ta ce ba za ta zauna da kishiya ba." Lamido ya ce, "Amma Ummi." Ummi ta katse shi tana faɗin, "Ka nutsu sannan ka yi tunani sosai akan maganar da na yi maka." Kafin ya bata amsa wayarta ta soma ringing, ta janyo wayar ta yi picking. "Wa alaiki salam, Hajju a gidana? Lamido ne babu lafiya, na zo ganin shi a nan asibitin da ke kusa da gidan Hajiya Rahama." "Ok, zan taho yanzu." Sai kuma ta yi hanging call ɗin ta ce, "Lamido, Hajju tana maka, ya jiki?" Ta ce za ta shigo. Lamido ya ce, "Na gode." Ta miƙe tana faɗin, "To Lamido, zan wuce, tana jira na, Allah ya ƙara sauƙi." Lamido ya ce, "Amin." Zamo yake kallon ta, zamo yake tunawa da matar shi Arfat, kasancewa suna shigen kamanni duk da Arfat ta fita kyau nesa ba kusa ba. Ummi ta ce, "Hajiya Bilkisu, na wuce, Hajja ce ta zo tana jira na a gida." Ammi ta ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ki gaida gida." Ummi ta ce, "Amin, ai babu komai, yi wa kai ne." Abid ya ɗauko basket na jiya. Ammi ta ce, "Ka juye na yau ka haɗa da shi." Ummi ta ce, "A bar shi, idan Sultan da Nabila sun zo an jima sai su tafi da shi." Ammi ta ce, "To shikenan, ki gaida gida." Har mota Abid ya kai wa Ummi basket, ta amsa ta saka backseat tana mai saka mishi albarka ta shige mota, sai da ta share hawayen da suka zubo mata sannan ta ja mota ta ɗauki hanyar gida.
Ammi ta girgiza kai tana faɗin, "Allah sarki, Hajiya Aisha tana cikin damuwa. Daurewa kawai take, tana nuna kamar babu komai. Ɓacewar ɗiya kuma a ce mace a wannan zamanin tashin hankali ne babba." Abid ya ce, "Musamman da ya kasance a ranar ɗaurin aure abin ya faru. Tana murnar za ta aurar da ɗiyarta, mintuna 5 bayan ɗaurin aure suka gudu da ita. Ranar farin ciki ta juya ta koma ranar baƙin ciki." Lamiɗo yana jin su amma bai ce komai ba. Baraka ta yi fakin motar ta, ta fito tana gyara mayafin da ke kan kafaɗarta. Ta zaro basket daga backseat, ta pressing makullin motar, sannan ta wuce ciki. Dare ta wuce ward da aka yi admitting ɗinsa, kasancewar ta kira Asiya ta sanar da ita number ward ɗin. Ta shiga da salam akan bakinta. Abid da Ammi suka amsa yayin da Lamiɗo ya yi mata kallo ɗaya ya limshe idanu. Da murmushi akan fuskarta ta ce, "Ammi, ina kwana?" Ammi ta ce, "Lafiya lau, kin tashi lafiya?" Baraka ta ce, "Lafiya lau, ya mai jiki?" "Jiki yayi sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, amin." Mom tana gaishe shi da jiki yana amsawa. Baraka ta ja kujera a kusa da shi ta zauna tana faɗin, "Morning, ya Abid." Abid ya ce, "Morning, Baraka." Baraka ganin idanun Lamiɗo a rufe ta ce, "Is he sleeping?" Abid ya ce, "A'a, idanunsa biyu." Lamiɗo ya buɗe idanu tare da galla mishi harara, sai kuma ya yi murmushi yana faɗin, "Sis Baraka." Baraka ta yi murmushi sannan ta ce, "Ya Lamiɗo, ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi." Lamiɗo ya ce, "Amin, nagode." Baraka ta juya zuwa ɓangaren da Abid yake ta ce, "Yayi breakfast kuwa?" Abid da ke sipping coffee ya ce, "No, coffee kawai ya sha." Ta juya tare da janyo basket wanda ta shigo da shi ta ce, "Here you go, zan yi serving ɗinka breakfast da na kawo maka." Ta yi pressing button gadon da yake a saman shi ya soma tasowa ta wajen kan shi. Ta soma buɗe food flask tana faɗin, "Da kaina na girka maka kunun gero without sugar, chips, farfesun kayan ciki, jollof, couscous and wainar kwai." Lamiɗo yana kallon ta ne kawai amma idanunsa suna akan basket da Ummi ta kawo. Baraka ta juya tana kallon abin da yake kallo. Ji ta yi ya ce, "Okay, ki serving ɗina wanda Ummi ta kawo." Ya ƙarasa magana yana mata pointing flask ɗin. Sai da ta yi jim sannan ta miƙe ta nufi basket ɗin. Abid ya girgiza kai domin akan kunnen shi komai ya faru. Baraka ji take kamar ta saki basket ɗin a ƙasa komai ya tarwatse, amma ta ƙarfafa zuciyarta ta zauna tare da serving mishi chips ne, farfesun kaji, wainar kwai, sai kuma kunun gyaɗa, sai kuma tea wanda ya sha kayan kamshi. Tana serving kana kallon shi. Sai da ta zuba da yawa sannan ya dakatar da ita. Ta janyo abin ta ɗora mishi plate ɗin tare da cups ɗin a kai. Ya ce, "Thank you." Ta ce, "You are welcome." Ta yunkura za ta miƙe, ya ce, "Ki zauna har in gama." Sai da ta yi jim sannan ta koma ta zauna ba tare da ta bi ta kan shi ba. Ta janyo handbag ɗinta ta zaro wayarta ta zama busy tana pressing ɗinta. Lamiɗo ya one bite ya limshe idanu yayin da smile ya escaping akan lips ɗinsa ya ce, "Delicious, Arfat must like this." Har a kunnenta ta ji komai. Abid ya ce, "Sis Baraka, ni ma ban yi breakfast ba, ki serving ɗina wanda kika kawo." Ba tare da Baraka ta ce komai ba ta janyo basket wanda ta zo da shi ta yi serving komai ta miƙa mishi ya ajiye akan tebul yana faɗin, "Thanks." Ta koma ta zauna akan kujerar da ta tashi. Dukkanin abin da yake faruwa Ammi tana lura da su. Abid ya spoon ɗaya na kuskus ya ce, "This is not delicious, not yummy fa. Baraka, ashe baki iya girki ba?" Lamido ya kanne mishi ido yana faɗin, "Hala gishiri yayi yawa." Ammi ta ce, "Ban san shakiyanci, don kun ga ita kaɗai ce ba ta da mai tare mata shine za ku tarar mata ita ɗaya." Abid ya dariya yana faɗin, "Laifinta ne, ta san za ta zo wajen abokan wasa 'ya'yan maza da 'ya'yan mata kuma ba ta da baki sai ta zo da mai tare mata." Ammi ta ce, "Zan shigar wa ɗiyata ne daga mai jinyar har wanda yake jinyar shi, in haɗa su duka, babu ruwana." Lamido yana gamawa ya ce, "Kin yi breakfast?" Baraka ta girgiza kai ba tare da ta yi magana ba, ballantana kuma ta ɗago ta kalle shi. Ji ta yi ya ce, "Ki yi serving sauran ki ci." Sai da ta yi jim sannan ta yi serving ragowa ta saka spoon. Abincin ya yi mata daɗi har ga Allah, ta ci gaba da ci a nutse. Asiya ta shigo tana tafiya sannan a hankali irin tafiyar masu tsohon ciki ta ce, "Sis Baraka." Baraka ta ɗago tana faɗin, "Asi, maman baby." Asiya ta ce, "Sis Baraka, enjoy your food. Ammi, bara na ga big bro." Lamiɗo ya kama hannunta yana murzawa a hankali ya ce, "Our little Didi." Asiya ta turo baki tana faɗin, "Ya Lamido, you look sad." Lamiɗo ya ware idanu yana faɗin, "But I'm smiling." Asiya ta girgiza kai tana faɗin, "Pretending kawai kake yi, ya Lamido, ka kwantar da hankalinka, insha Allah Arfat za ta dawo gare mu a cikin ƙoshin lafiya, ka cire damuwa daga ranka. Mun yanke shawara da ni da ya Abid, wannan cikin da ke gare ni idan har na haifi mace za mu saka mata sunan Arfat ne, za a rinka kiranta Little Arfat, za mu bar maka ita a wajenka, za ta zauna har zuwa ƙarshen rayuwarta." Lamiɗo ya juyo inda Abid yake, murmushi ya yi mishi tare da gyaɗa kai. Lamiɗo ya limshe idanu ya buɗe yayin da murmushi ya bayyana akan fuskar shi yana murza hannunta a hankali ya ce, "Thanks so much." Asiya ta ce, "Ban son thank you, damuwa ce bana son gani a tattare da kai, wannan shine godiyar da zaka yi min. Ammi, na soma jin yunwa." Lamiɗo ya ce, "Kin koma a cici?" Asiya ta ce, "Da lafiya ta gwara in ci." Ammi ta yi serving mata breakfast da suka kawo. Asiya ta zauna tana ci hankalinta kwance, wannan cikin yana saka ta cin abinci ne sosai. Dakta ne ya shigo yayi discharging tare da bashi shawara akan yadda zai kula da lafiyar shi. Asiya ta ce, "Ka ji da ya Lamido, don haka ka ci gaba da kula da lafiyarka saboda masu ƙaunarka." Dakta ya dubi Baraka ya ce, "Ita ce madam ɗin?" Lamido zai yi magana Abid ya karab ya ce, "Wannan amaryar ce, amaryar uwar gida." Dakta ya ce, "Allah ya kai mu lokacin." Abid ya ce, "Amin." Dakta ya fice.
Bayan da ya ba su discharge letter, Lamido ya yi wa Abid wani mugun kallo. Abid ya yi kamar bai lura ba. Ammi murmushi kawai ta yi. Lamido da Abid ne suka fara shiga falo, Ammi tana biye da su, followed by Asiya da Baraka. Maid suka biyo su suna ɗauke da kaya niki-niki. Baraka ta ce, "Ammi, bara in je in gyara mishi bedroom ɗinsa." Lamido zai yi magana, Ammi ta riga shi da faɗin, "Okay, ki je ki gyara mishi, Allah ya miki albarka." Baraka ta ce, "Amin." Heading to the stairs ta hau. Ammi ta bi ta da kallo tana murmushi. A hankali ta ce, "Lamido, ya kamata a ce kayi aure." Lamido ya ce, "Amma Ammi, shekarar da ta wuce da kuka matsa min na yadda, amma mom ta ce bata san zance ba. Ni kuma yanzu ba ni da ra'ayin aure." Ammi ta girgiza kai kawai ba tare ta ce komai ba. Baraka tana shiga bedroom ɗin ta riƙe ƙugu tana bin ko ina da kallo. Ko ina clean and neat yake, babu dirty. Frames ne a kowace kusurwa, kowanne an rubuta Arfat da style mai kyau tare da zanen portrait ɗinta. Ta nutse idanu ta buɗe, ta cire belt da ke akan shoulder ɗinta, ta zage ta gyara ko ina na part ɗin tun daga kan falo, bedroom har zuwa ban ɗaki. Ta saka turaren wuta, part ɗin ya ɗauki kamshi mai sanyi. Ta fito zuwa falo tana faɗin, "Ammi, na wuce gida." Ammi ta ce, "Tun yanzu? Ki je bedroom ɗina, akwai leather ɗin perfumes akan bedside table, ki ɗauka." Baraka ta ce, "Na gode." Jim kaɗan ta dawo tana ɗauke ledar a hannunta. "Ammi, na gode." Ammi ta ce, "Ki gaida Hajiya Murjanatu." Baraka ta ce, "Insha Allah ya Lami da Allah ya ƙara sauƙi." Lami da ya ce, "Amin." Ammi ta ce, "Asiya, ki tashi ki bi mijinki ku ce gida." Asiya ba ta fuska ta yi. "Ammi, kora ta kike? To kafin in tafi a bani dambun nama in ci in yi guzuri." Hajiya Karama ta ce, "Hajjo, sai ku tashi mu je mu duba su." Ummi ta ce, "Ɗazu na ji ana cewa za a sallame shi, amma bari in kira Hajiya Bilkisu in ji idan suna can, kada ku je ku samu ba sa nan." Anta Hajjo ta ce, "Ki kira ta sai mu je." Ummi jima akan waya tare da Ammi, sannan ta yi hanging call ɗin tana faɗin an yi discharge ɗin su, suna gida. Anta Hajjo ta miƙe tana faɗin, "Sultan, Nabila, ku tashi. Hajiya Zainab, ki rage sakawa kanki damuwa. Ko da mu waɗannan yaran su ma kina saka su cikin damuwa ne. Kada hakan ya taɓa rayuwarsu." Hajiya Karama ta ce, "Ga issue ɗin lafiyarki." Ummi ta ce, "Insha Allah zan kiyaye." Hajiya Karama, Anta Hajjo, Nabila da Sultan suka fita dare suka wuce gidan su Lamido. Masu aiki suka tarar a falo, ta karasa da su har falon Ammi. Ammi ta tarbe su da fara'a tana faɗin, "Sannunku da zuwa, you are welcome. Safiya, ki kawo musu drinks da snacks." Suka mata, "Ya mai jiki?" Ta amsa da fara'a ta. Ammi ta ce, "Bara in kira muku shi." Anta Hajjo ta ce, "A'a, kada ki taso shi da ba shi da lafiya, za mu je da kanmu mu duba shi." Ne aiki ta raka su har bedroom ɗin shi. Yana kwance akan sofa ya ƙura wa silin idanu, jallabiya ce a jikinsa. Ya miƙe zaune yana faɗin, "Anta Hajjo, Anti Mai Jidda." Ya buɗe idanuwansa. Nabila da Sultan suka ruga yayi hugging ɗinsu. Anta Hajjo da Hajiya Karama suka zauna. "Ya jiki?" "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, amin. Ka rage damuwa, ka daina saka zuciyarka abubuwa. Insha Allah muna ta ganin abubuwan alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, amin." Sun ɗan taɓa hira kafin suka miƙe. Anta Hajjo ta ce, "Kuma ina nan ina jiran ka kawo min surukata ko kuma in yi maka auren dole, ni dai babu ruwana." Lamido ya ce, "Na tuba, Anta Hajjo." Anta Hajjo ta ce, "Babu wani daɗin baki da zaka yi min." Lamido ya ce, "Da girman kujerarki." Anta Hajjo ta ce, "Oho." Nabila, Sultan, ku tashi mu je. Lamido ya ce za su zauna a nan, da maraice sai in saka a mayar da su gida. Anta Hajjo da Hajiya Karama suna komawa falo suka tarar da Mom zaune ta ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya tana yatsa na fuska. "Hajiya Murja, barka." Babu yabo babu fallasa Mom ta ce, "Barkan mu." Ami ta ce, "Bara a kira miki shi." Mom ta ce, "Kada ki damu, tunda ni ba baƙuwa bace ba, yar gida ce da ke da shi, ku same ni a sashen yaya." Sai kuma ta miƙe ta wuce tana taku ɗaya bayan ɗaya. Anta Hajjo da Hajiya Karama tana faɗin, "Mu mun wuce, Lami ɗaya ce sai da maraice zai saka a mayar da su." Sai da Mom ta raka su har mota sannan ta juya ta wuce sashin Lamido, tare da shi suka wuce sashin Abi. Mom ta ce, "Yaya, dama na zo ne in ba ku shawara akan rayuwar da kuka saka yaron nan, duk da dai dama ba jin magana ta kuke yi ba. Ni ko da kun watsa ƙasa a idanu ba zan damu ba, tun da dai na faɗa muku gaskiya." Abi ya ce, "Me kike so ki ce? Ina jin ki." Mom ta ce, "A halin da yaron nan yake ciki ya kamata ku nemo mishi mata ya yi aure, sannan he have to be in therapy session." Lamido ya ce, "Ban shirya ƙara aure ba saboda matata za ta dawo gare ni, same with the other things. And gobe first thing in the morning zan wuce Italy, akwai business seminar da zan yi attend." Ammi ta ce, "What? Baka da lafiya zaka tsallake ka bar ƙasar?" Mom ta ce, "Au, ashe kin damu da lafiyarsa dama, amma kika bari aka haɗa shi da dangin matsafa." Lamido ya rumtsa idanu yana faɗin, "Mom, ki daina aibata matata, ban san ki ce na yi miki rashin kunya." Mom ta dafe ƙirji, idanu a waje, tana faɗin, "Ka ce ko da yake ba laifinka ba ne tunda baka taɓa min ba, waye sani ko har aljaninta sun fara shafar ka. Yaya, sai ku haɗa mishi har da maganin aljanu." Lamido ya ɗaga murya yana faɗin, "Mom, please, damn it." Sai a lokacin Ammi ta saka baki tana faɗin, "Lamido, kada in ƙara jin kayi magana a wajen nan." Lamido ya ce, "I'm sorry, but domin in yi wa maganar ki biyayya I have to walk out of this place. I can't stay inda ake zagin matata Arfat." Ya miƙe ya sama ya buɗe ƙofa ya shiga. Da kakkausan murya Abi ya ce, "Lamido, dawo ka zauna. Murja, kada in ƙara jin bakin ki a nan, tunda kun gama maganganun ku sai ku bari ni kuma in yanke hukunci a kai." Sai da ya limshe sannan ya ce, "Lamido, a gabana kake rashin Kunya wa antinka. Ke kuma Murja da kike kiranta dangin matsafa, na tabbata idan aka maka ki kara a kotu baki da hujja, ka ba ta haƙuri, ke kuma ki iya harshen ki. Lamido ya rumtsa idanu yana faɗin, "Mom, ki haƙuri." Mom ta ce, "It is okay." Abi ya ce, "Back to shawarar da kika kawo, Murja, ya kike son me? Shekara guda da ta wuce muka tursasa shi har ya yarda zai auri Baraka, amma kika hana, saboda a wancan lokacin da kika same mu maganar haɗa su aure ba mu amince ba. Ki tuna a wancan lokacin kin zo min da maganar ne bayan da na gama magana da mahaifin Arfat. Shin so kike in koma in ce mishi na fasa zan aura mishi diyar kanwata ne?" Mom ta ce, "Yayan Munir, ba haka ba ne. Na hana auren ne saboda ina gudun kada aljanun da ke akan Arfat su cutar da ita." Abi ya ce, "Here you are again, kina maganar aljanu." Mom ta ce, "Dole in yi maganar su saboda abin tsoro ne, musamman na saman kan wannan yarinyar. Zan wuce." Abi ya ce, "Koma ki zauna." Mom ta koma ta zauna ba don ranta ya so ba. Abi ya lumfasa sannan ya ce, "Murja, shin har yanzu Baraka tana son Lamido?" Mom ta ce, "Har gobe tana son shi, sai dai." Abi ya katse ta yana faɗin, "Wannan kawai nake son in ji. Tunda har yanzu tana son shi, ki turo min ita. Na gama yanke shawara akan magana auren nan." Lamido ya ce, "Abi, ba na son in ƙara aure. Sannan me kake tunanin iyayen Arfat za su ce akan mu? Beside, I don't want to tie the knot with any girl again. Matata Arfat za ta dawo gare ni." Abi ya ce, "Na riga na yanke shawara, baka isa ka mayar da ni tsohon banza ba, ka saka a rinka maganganu a kaina a gari ba." Lamido ya miƙe yana faɗin, "I'm leaving now. Business seminar da na faɗa muku zai ɗauke ni watanni 2 sannan in dawo." Abi ya ce, "Ina nan ina jiran ka. Haka nan ita ma magana auren, Allah ya kiyaye hanya." Lamido ya ce, "Amin." Dare da ya wuce bedroom ɗinsa ya yi dialing wata namba yana faɗin, "I'm leaving now." Cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya cikin wata expensive suit fara da brown, ya yi wanka da designer perfume, sai da ya sauke su Sultan gida ya shiga gidan Ummi. Ummi ta ce, "Daga discharging ɗinka daga asibiti sai ka dasa aiki kamar agogo." Lamido ya ce, "Dama shock ne kawai, kuma na samu sauƙi, an tare da likita zamu je." Ummi ta ce, "Alright, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa albarka." Lamido ya ce, "Amin." 30 minutes later private jet ɗinsa ya lula a sararin samaniya, ya zura wa window idanu yana tunanin matar shi Arfat. Fuskarsa tana ɗauke da damuwa. Shin me ya saka suke mishi haka? Shin me ya saka ba za su fahimce shi ba? Shin me ya saka ba za su mishi uzuri ba? Shin me yasa suke son sakawa yayi mata kishiya bayan ya samu tabbacin har yanzu tana raye? Yana ƙaunar matar shi. Shin me yasa ba za su gane cewa matar shi tana a raye ba? Shin me yasa ba za su fahimci matakar son da yake mata ba? Arfat ce kawai wacce yake so a cikin zuciyar shi, ita kaɗai ɗinta. Ya tsiyaye drinks, ya kafa lips ɗinsa, ya dinka kurɓa a hankali. Business trip yayi daga wannan ƙasa zuwa wancan, sai da ya shafe watanni 2 bai wayoyo Najeriya ba. Dama ya saba daɗewa fiye da haka ma. A ranar da ya cika watanni 2, a ranar ne naƙuda ta kama Asiya. Ta sha wahala sosai kafin ta san talo ɗiyarta mace mai kamanni da ita sak. Wannan ya saka take kamanni da Lamido. Cute baby, masha Allah. Babu zato babu tsammani suka gan shi kamar wanda aka jefo. Lamido ya amshi baby yana kallon ta yana murmushi yayin da yake jin ƙaunarta har a cikin zuciyar shi. Baby ta wangala baki tana mishi murmushi. Abid ya ce, "Ka yi mata huɗuba da sunan Arfat." Lamido ya kalli inda Asiya take, ta gyaɗa mishi kai da murmushi akan fuskarta. Hawayen farin ciki ne suka soma zubowa daga idanunsa. Ya goge ya yi mata huɗuba da sunan Arfat, wato Lailatul Rahman, amma za su dinka kiranta da Little Arfat. To mai sauraro, bari mu dakata nan da karanto muku wani littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade